Zai yi misali da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya bai wuce shekara 13 ba. Maximum abin da ake faɗa na shekarunsa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai fi shekara 15 ba. Wanda shine mafi ƙololuwar abin da ake faɗa a lissafi, amma wasu suna cewa bai wuce shekara 13 ba sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Amma a ilimin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine abin da yake tafiya tare da Alkur'ani wajen bayanin addinin Musulunci kacokam, Abdullahi dan Abbas yana cikin rukunin sahabban da suka fi kowa riwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin littafin Musnad Baqi Makhlad, wanda shine mafi girman kundin hadisai da aka taɓa tarawa, a nan ne malamai suke kiyasta yawan riwayar sahabi. Abinda aka samu a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad, an samu Abdullahi dan Abbas yana da hadisi 1660, wanda wannan adadi ne mai yawa, musamman ma ga matashi wanda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai fi shekara 13 ba zuwa 15. To amma abin tambaya anan, ta yaya Abdullahi dan Abbas ya iya tara wannan, wato wannan adadi mai yawa na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tare da cewa bai zauna da shi kamar yadda sauran manyan sahabbai suka zauna da shi ba? Kila wannan tambayar ta zuwa mutum, a ansar ta mai sauƙi ne. Abdullahi dan Abbas, duk da cewa yana daga cikin Ahlul Baiti, yana shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, baya buƙatar sai ya nemi izu ko ya tsaya daga suru, saboda khalarsa, innarsa tana auren Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Maimuna. Abdullahi dan Abbas bayan wafatin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga bin gidajen manya-manyan sahabbai waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin Al'ansar da ma Muhajirun. Ya shiga bin su gida-gida, yana zuwa yana tambaye su irin abubuwan da suka ji daga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yakan je wani lokaci ya kwanta a ƙofar gidan wani daga cikin sahabbai, har ma wato saboda zaman jira har bacci ya ɗauke shi, ƙura ta yi ta rufe shi. Wannan mutum in ya fito ya gan shi ya ce, "Dan baffan Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya kake nan? Ba za ka aika ma ni in zo ba?" Wato yana nuna masa ka kai matsayin ka ce ni in zo in same ka, ba kai ka zo ka same ni ba, haka kwanta a ƙofar gidana har ma ƙura tana wato tana bide ka. To shine sai ya ce da shi, a'a, ilimi shi ake zuwa wajensa, ba shi yake zuwa wajen mutum ba. Saboda haka zai zauna a gabansa ya jijji abubuwan da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. Haka ya riƙa yi, haka ya riƙa yi, har ya tara abubuwan da suka kubuce masa wanda bai ji su daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Akwai riwaya a cikin littafin Tarihul Kabir na al-Imam al-Bukhari da littafin Tabaqat na Ibn Sa'ad daga Abdullahi dan Abbas yake cewa da dama daga cikin ilimin Manzo sallallahu alaihi wasallam na same shi ne daga waɗannan mutanen, ya nuna mutanen Ansar, mutanen Madina. Yake cewa nakan zo ƙofar ɗayansu in kwanta in jira shi har lokacin fitowarsa ya yi. Idan ya fito ya ganni, yakan gaya mun wannan magana da ce mu da na gaya muku suna gaya masa. Ya ce a'a, amma in gaya masa cewa a ilimi shi ake zuwa gurinsa, ba shi yake zuwa wajen mutum ba. Haka nan akwai ruwaya daga a cikin Ibn Sa'ad da take cewa Abdullahi dan Abbas lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, sai ya ce ma wani abokinsa, sa'ansa, tsaransa, ya ce da shi, "Zo mu je mu nemi ilimi, wataƙila wata rana mu zama wani abu, wataƙila wata rana a buƙace mu." Dan a lokacin sahabbai na nan da yawa birjik. Mutum matashi mai shekarun Abdullahi dan Abbas ba zai yi tsammanin cewa za a buƙace shi ba, tun daga manyan sahabbai suna nan. Kowace tambaya in ta tashi za a tafi gurin babba, yaushe za a tsaya a kula ƙarami? Sai ya ce ma wani tsaransa, sa'ansa mai ƙananan shekaru, "Zo mu tafi neman ilimi, wataƙila wata rana a buƙace mu." Ma'ana wataƙila rai Allah subhanahu wataala mana tsawon ran da za mu zo mu ne manya, a buƙaci mu ko mu yi bayani.
To a wani lokacin sai shi wannan abokin nasa ya ce, yaushe ne ga waɗannan manyan sahabban za a buƙace ka? Sai ya rabu da shi ya tafi ya je ta tara iliminsa. Sai wata rana kawai mutumin nan ya shigo garin Madina, sai ya zo samu Abdullahi dan Abbas, an cika makil a gabansa, ana ta masa tambayoyi na ansawa. Ya ce, kaga ashe mutumin na ya fi na hankali. To kaga wannan misali ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam matasa waɗanda suka yi amfani da ƙuruciyarsu har suka zama wani abu a tarihi. Abdullahi dan Abbas tun yana cikin ƙuruciyarsa muna sanar da cewa Sayyidina Umar ya sanya shi a cikin majalisar shura tashi. Majalisar shura kuwa majalisa ce da Sayyidina Umar ya kafa wacce ta ƙunshi manya-manyan sahabbai da cijai waɗanda suke ba shi shawara akan dukkan wani al'amari da zai taso na tafiyar da al'amuran ƙasa, abin da ya shafi yaƙi, abin da ya shafi zaman lafiya, tattalin arziki, duk wani abu in ya taso wannan majalisar shura, kamar yadda muka san majalisa irin tamu ta ƙasa ta abin nan ta ƙasashenmu, haka sai na Umar ya yi wannan majalisa. Saboda haka za a kawo wannan ƙudiri gaban majalisa a tattauna a ga me ya kamata a ɗauka. Yawancin majalisar nan manyan sahabbai ne waɗanda su aka yi yaƙin Badar. To sai ya kawo Abdullahi dan Abbas, sai ya ce shi ma ɗan majalisa ne. A lokacin shi ne yaro ƙarami a cikinsu, har ma wasu daga cikin su 'yan majalisar suka fara ƙorafi cewa yaya za a kawo yaro ƙarami matashi, mu ma fa muna da yara sa'anninsa, wasu ma sun girme shi a gida, kowa sai ka ɗansa in haka ne. Sai na Umar ya ce akwai dalilin da yasa na kashi, ba a banza ba. Wata rana ya jeho tambaya akan Suratul Nasr, iza ja'a nasrullahi wal fath. Ya tambaye su cewa me kuke gani game da wannan sura, wani abu darasi take karantarwa? A lokacin kowa ya ta faɗar abin da yake fahimta na cewa wannan sura tana karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan nasara Allah ta zo masa ya tashi ta ibada, ya ta istighfari. Abdullahi dan Abbas bai ce komai ba saboda shi ne mai ƙananan shekaru a cikinsu. Sai na Umar ya ce, me zaka ce ya Abdullahi dan ya Abdullah? Abdullahi dan Abbas ya ce, ni abinda na fahimta wannan surar tana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ajalinsa ya kusa. Kaga duk abinda suke faɗa ba shine shi yake hangowa, ana gaya masa ajalinsa ya kusa, tunda aikinsa ya ƙare, to ba da amfanin kuma ya ci gaba da zama a duniya, mai zai yi? Sai da Umar ya ce, to wannan abin da ka fahimta ni ma shi na fahimta.